Ba tuwo za ku yi mana yau ba dai ko?
A'a. To me za mu yi a cikin gidan nan ba tuwo ba? Tuwon gero za a yi yau, kai ma ka sani ai. Gidan nan ba bakonka ba ne ba. Gidan mahaifinka ne kuma ka san ce ma gidan nan kullum da daddare.
Umma, ba wai ba za a samu canji ba ne, duk noman da baba yake na shinkafa ina suke zuwa?
Kai ka ɗauka wai da ka tafi karatu wai mun samu canjin girki a gidan nan? Ai ba canjin girki. Duk shinkafa nan da ake nomawa ga suna cikin rumbunsa yake tara su rufe, ba mai taɓa ba mai kusanta ma wajen. Kai ma ka sani. Ka gani dai abin da nake so ma da kai, wannan zaman da kake ba na san shi har ga Allah. Ka san halin babanka. Gani yake kamar ko na ɗaure maka gindi. Wai tun da ka da daga karatun nan in ya aikai ka noma baka zuwa, baka ba shanu ruwa, baka kula da akuyoyin shi da awakansa, to gaskiya ni ba na san irin wannan. Yanzu idan ya shigo ma yanzu ya sallama, igan ka inda kake kashin gida kan tabarman nan, to yanzu zai zo idira kaina kamar aradu. Ni dai ka tashi ka tafi.
Ina?
A ka tafi mana, ka je ka ba shanun shi ruwa mana. Ka ce ina ka tafi ina?
A'a mada, kar in kawo miki boko a nan magana.
A'a.
Yawwa. Mama, za ki iya tuna wata yarinya da muka taɓa shigowa da ita gidan nan, na yi ne ta shigo ta ƙi har kika leƙa kika ganta?
Ina jin ka. Maryam. Ba dai Maryam yar gidan Malam Umar ba.
Ita.
Me ya same ta?
A'a, ba wani abin da ya same ta sai alheri. Ai yanzu kawai a gidansa fa sun ce fa babu wani ja da baya, kawai in fito da maganar aure.
Aure?
Sai kuwa.
Ka san me kake faɗa kuwa?
Umma, kawai ki je ki samu baba ki mishi bayani kawai maganar aure ya tashi, kawai ni ina son aure, kawai amin aure.
Ni? Ni yanzu kana ganin zan iya tara babanka da wannan maganar cewa za ka yi aure? Ya zo ya rufe ni da masifa? A'a, ba zan iya ba.
To Umma, idan ban gaya miki ba, kin gaya mishi, waye zan gaya ya gaya mishi?
Ba zan iya ba, da famin asiri.
To.
Kai ka san halin babanka, ba zan iya ba.
Da ka ne.
A to ni noman nan fa na riga na gaje shi.
Dinga yi ma.
Eh?
A me haka ne wai? A kware kware, eh kware kware.
To ga nan ya mai da mu kware kware. Sai nake cewa mu ci abincin nan tun ɗazu.
Isa.
Ka riga wai abokin kake jira. Ga nan.
Allah ma dai sauke. To ai sai daga baya ma na ankare shi.
To ka ankara ina.
Ai kanin Malam Hudu ne fa.
In ma kanin Malam Hudun ne, abincin nan tun ɗazu na ce mu ci.
To in ya buge ni kai ka matso man ka karɓa. Kana ga yana yaƙe baki ɗin nan kamar an jera cokula ba buge ni zai ba.
Ya ga ka dai kaman karan siyaye. Ya gan ka dai kaman karan siyaye.
Gaskiya.
Ni da ya zai da ni.
Amma Allah kai.
Kawai ni yanzu ban san yadda za a yi ba, shine na ce to bari in gaya miki ko kina da shawara da za ki kawo ta inda za a bullo wa malam. Saboda ni ba zan iya tara malam da wannan magana ba, kai zai gaggaya mu maganganu ko kuma in ce haɗin baki ne ni da ɗana, ko ina gani kamar ko za a damfare shi. Na ce to bari in ji shawarar ki.
Ha? To ai ke ma kin sani yar uwata, abin yi shine ɗaya. Ai yaro tun da Allah ya sa ya gama karatunsa kuma ya isa aure, ya zama dole in ke ba za ki mishi magana ba ni mishi.
Kina ina ne? Ko ba kya ji ne?
Bismillah Allah wala bacci ne dan ɗauke.
Har abada mutum idan shiga ɗaki kamar da kayi zauna.
Yo Allah ya haƙuri mai gida, bacci ne dan ɗauke ni.
Haba. Kin san ni gaggawa ce da ni, ina furan ne tukuna. Na ga kin fito haka hannun ki santarantan.
Maryam, ɗauko fura nan da na dama.
Eh, a kamu.
Kai dai ci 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 kamar gara mai gida.
Ah, to saboda to in ban ci ba na iya aiki a gona?
To za ta kawo.
Saboda Allah gonakin da nake da su za su nomu ne?
To, mai gida, har yanzu baka ce mu komai akan maganar Maryam da Sada ba, me ake ciki?
Na'am. Ni fa kin ga. Kin sa abin nake so da kai? Ni fa maganan nan ba na son ta kuma ba za ta yiwu ba. Dalili kuwa shi fa mutumin nan kin san yadda muke da shi. Ko ba gaskiya ba? Yawa, saboda haka ni ban ji a jikina ba.
To, ni abin da nake so da kai dan Allah shawara zan baka. Rigimar ku da Baba Ari daban. Na san dai duk rigima na akan gona ne da ya ƙwace maka gona.
Kwarai ƙwarai ita ce.
Har yanzu dai abin yake tiliri yake tashi.
Har yanzu har gobe.
To dan Allah zan baka shawara ka yi haƙuri, rigimar kai da Ari daban. Yaran nan suna son junansu, suna soyayya, ka ƙyale su su yi aure. Idan Allah ya taimaka sanadin wannan aure da suka yi, sai Allah ya kawo maslaha tsakanin kai da shi. Sai ku dawo ku zauna, ballan tana aure ya albarka mun samu yan jikoki mai gida. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, auren nan ayi. Ka yi haƙuri.
To, na ji shi duk mutumin da aka roƙe shi arziki ai dan ya isa a roƙa ne, ko ba gaskiya ba?
Haka yake.
To amma
A'a, Ba haka ba ne, kar kai saurin yanke hukunci.
To.
Yanda kai ma Allah ya sa zuciyarka ta yi sanyi, shi ma Allah yadda Allah zai kawo masa zuciyarsa ta yi sanyi ya haƙura. Tunda ai ɗansa ne yake son ƴar mu. Idan aka yi auren nan kaga shikenan zumunci ya haɗu. Dole zai haƙura shi ma da izinin Allah a zo kuma a zauna lafiya. Duk komai sai ya wuce mai gida.
Mutum maganan kuɗin cefa ne mana, mun biyo ka jiya da shekaran jiya kuma ga yau. To ka gani inda ka ce mu ranta maka yi ko?
Na 100.
Na ranta na jiya. Ta yi 200 mu na ranta ji 100 jiya, jummala kuma ta ranta ₦100.
Ai 250 ne ma kuɗin cefa ne da na shekaran jiya naira 50.
Eh, shi ne.
Ku har abada ba za ku iya taimako na ba, ba za ku taimaka min ba.
To mai gida kaman yaya?
Gashi.
Ai ba komai ake lissafi ba mai.
In fita da fan 10 duk bala'in ku sai kun banni.
A'a mai gida sauran naira 50 kuma shi kenan 200 ke ya ta ya za ki karɓi 200 naira 50 ɗin can.
Ni dai kun san Allah ko baki ba zan baku ba, sai duk abin da za ku yi ku yi. Ko baki ba zan baku ba daga 200 nan.
To shi kenan.
Jaka guda sa.
Shi kenan yi haƙuri mai gida, wani hanzari ba gudu ba.
To
Maganan yaron nan Sada.
wani abu yayi?
Ba wani abu ya ba dai maganan aurensa ne. Ya kama maganan aurensa tun da ka gani ya gama makarantar nan baka taimake shi ka biya mara kuɗin makaranta ba.
Maganar me?
Aka gama ɗawainiya. Uwarsa ta mako nan ni in bugo nan a ɗauka a kai tun da Allah ya sa yaro ya gama karatunsa to ya kamata a kururuta a je gidan matan nan a je a kai a nemo aurensa.
Wannan shi ake kira batan basira, roƙon Allah da goge.
Kamar yaya?
Wallahi ku fitar da bakinku daga cikin wannan shirkin.
Kamar
Aure aikin me yake yi?
a'a kaga dole sai an yi maganan auren nan an kururuta an ji an kai tun da ya gama karatunsa ai Allah zai shigo mana al'amarin abin.
Aure, sada aure.
Insha Allahu, insha Allahu aure kuma dole ka fitar da kuɗin ka kamar yaya?
A ina bari an gaya miki wani abu guda ɗaya.
A zaune nake ina jin ka.
Ku ba ku da tunani, kuma ku ba ku da hankali, kuma ni da abin da zan gano ku ba za ku gaita ba har abada. Dan na fi ku shekaru, na fi ku wayo, na fi ku tunani.
Wani ba kuma mun fi ka wayewa.
Kuma zama nake da ku, ni namiji ne, arrijali qawwamuna 'ala nisa'i aka ce.
Na'am.
Bari an gaya miki kiji.
A zaune nake.
Yanzu magana auren yaron nan da ya tattago baya aikin fari baya na baki. Do Allah a ba jakin can ruwa. Baya aikin fari baya na baki. A ɗauko maganar nan, magana ta gaskiya, magana ta Allah. Dukiyata daga kan kayan lefe da za a yi wa yaron nan da duk wani motsi da za a yi da kuɗi. Bayan duk na gama wannan wahala in zo in ba da gurin zama, sannan akalla ƙasar yanzu wallahi kuɗin bijimi uku sai ya tafi, ni kuma ba na son ga an taɓa min dukiyata.
To gama magana. To mai gida wallahi duk inda za ka yi insha Allah sai an yi aure. Akwati da kuma 12 nan sai ka yi. Insha Allah sai Allah ya shigo al'amarin abin.
Ni waye min auren? Waye min auren?
Kai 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 kai. Allah wallahi. Allah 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 Allah. Yaya gida?
Lafiya lau wallahi.
To madalla. Madalla.
Baba, wallahi wata magana ce ta kawo ni wajenka.
Na'am. To ta
Na wancan yarinya.
wace yarinya kenan?
Yar gidan Malam Umar.
To.
Eh, shi ne na zo nake so ko za a samu Alhaji sai ka yi mishi magana domin suna ta yi min magana ne akan maganar ita yarinyar duk ta damu akan in yi magana a gida dai a dai fito haka dai.
A fito ne.
Maganar aure
Kai da wa?
da ita.
Kai. Yaro yaro ne. Kai yanzu ban da mahaukaci ne kai. Ka san rigimar da take tsakanin Alhaji naka da Alhaji Umaru? Ka san rigimar da take tsakanin su?
To ba
Kai, rigima suke yi yau kusan shekara da shekaru kenan ana rigimar nan akan gona. Alhaji ya ce bai ba shi ko ƙwandala ba, shi kuma ya ce ya ba Alhaji kuɗi. Wannan ake sa to ka sa katsi yanzu a kotu. Har yanzu kusan duk wata sai mun je kotu. Sannan ka je ka kinkimo yarinya ka kai ta ina.
To baba, ina ruwan maganan aure na tsakanina da yarinyar nan da maganan baba da shi da Malam Umar da shi Alhaji.
A ba sai zumunci ya gyaru ake yin aure ba? Ba zumunci kyakkyawa tsakanin Alhaji Umar da Alhaji naka sannan a aure? To wa zai maka auren kenan?
To ai mu muna son junanmu.
To shi kenan sai ku zo zuwan naku.
Shikenan, alhamdulillah, duk na ji bayanin.
Na'am.
A gaskiya ba wai na ce maku a'a ba.
To.
Game da abin da kuka zo da shi.
Haka ne, gaskiya ne.
Kun san ni ban cika son shiga rigima irin wannan.
Gaskiya ne.
Tun da shi Alhaji Baba Ali, kun san ga yanda halinsa yake.
Gaskiya ne.
Ya sha bamban da halaye.
Wannan gaskiya ne.
To, kuma mutane waɗansu ba za su iya la'akari da wannan ba, sai su ga kamar ni kaina baƙin ciki nake da abin da yake da shi.
Haka
Ni kuma ba ni da wannan a raina.
A'a, sosai kuwa.
To amma yanzu wannan magana da ka zo da ita, su yara fa ba su da laifi.
Haka ne.
Da shi ɗan Baba Ali da ita 'yar wajenka da uwarta ba su da laifi.
Wannan gaskiya ne.
Bari ina zuwa, to bari in faɗa ma wani abu.
Ita uwar ita ce
To kwantar da hankali.
To,
Ita uwa kamar yadda ya fara ma bayani, ta fi son inda yadda in an yi aure za ta zauna har abadan abada. Kuma shi yaron nan yana son ta, ita tana son ta. To menene aibu? Yanzu abin da za a yi. Ban ce maka na janye hannuna daga magana ka ba, amma ku je ku samu lima ku ce kun zo gona.
To
Da su kwantar da hankalinka.
Wannan ba maran gayya bane?
Ni ne, ni ne.
To ai yar wajen maran gayyar ba ita ce ake magana.
Yanzu duk abin da yake shi ma dai da uzurin wannan ne babban makasudin zuwansa. Amma yanzu tun da Allah ya sa haka ka samu saƙona kuma ka yi tattaki ya ka zo, ni ya kamata da zo. Amma da na aika sai ka aiko in je.
Ba
Ba sai ka tako ba. Yawa. To saboda haka abin da nake so shi ya tafi, kai ka je ka
To ai ba a aure cikin idda, ba a magana gaban yara.
Yawa.
Yaro ka haƙuri, magana ce ta manya, gemu je bigi gemu. Kuma zai daidai in Allah ya Allah da
Allah sarki.
ka kwantar da
wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai mun kullata. In Allah ya kullata insha Allah. Kar ka damu, Allah ya ma albarka.
Duk wani abu da kake ji babu matsala. Ka je kawai, babu
Ba sada ina.
Ai da ban gane shi ba Alhaji.
Allah saka wa.
Yawa.
Kaga yaro uwa dan turawa.
To malam, ai yaro ne
bai gado babansa ba.
Albasa ba ta halin ruwa ba.
Ba za ta yi ba.
Da ba ta da ba za ta yaji.
Ai da Allah zai sa gonan nan da ka siya a samu a lafta ruwa a sharba alkama. Da buri wuri ta fara karɓar alkama. Aka bawa buri buri.
Ina ne buri buri?
Can inda ake ruwan jiri, gidan kamfanin jiri.
Ka yi magana.
Wallahi tallahi shi yake samu.
Allah ko? Ba kaɗan ba.
Ko
Salamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sannan ku dai. Yawwa. Alhaji. Alhaji.
Aka zo kuma yau. Bayan Allah ba sai ka miƙe ba sai ka nuna ba.
Ka miƙe
Miƙe da Allah. Inna lillahi ilaihi raji'un.
A'a.
To me?
Ku dai ne mana wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai mu mun san zuwaye ko kun san zuwaye mu.
Gaskiya ne.
Na san idan mun zo gurin nan ana wani kallo na in mun zo muna a buƙatar wani abu gurin mai wani abu.
To kuma ne ba kullum da abin da yake kawo kenan ba.
Wannan ba haka bane. Na zo ne akan maganar yaron wajenka da wannan yarinya ta wannan ban Allah da kuke gaba da shi. Yaro sun je sun same ni yara akan wannan magana. Dan haka na gaito jama'a gari.
Sun yi ƙara ta kenan.
Na ce a zo gurinka a daidaita magana. Gaba tsakanin kai da shi wannan wani abu ne daban. Soyayya tsakanin yaronka da wannan yarinya shi ma wani abu ne daban.
Gaskiya.
Kuma soyayyan nan ta aure ce.
Haka yake.
Duk inda aka yi magana aure, to in kai dan aure ne sai ka bada gudunmawa akan aure.
Na'am.
Duk wata gaba a jingine ta waje ɗaya, a haɗa yaro da yarinya a yi auren nan a zauna lafiya. Ku ko gaba mun daɗe muna neman sulhu a biya kiwa, ku je ku yi ta yi.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Ba wai na tare numfashinka ba.
Na'am.
Abin nan da kai mana bayani kafin mu ƙaraso wajen su Alhaji.
Na'am.
Bayani akan hukuncin masu gaba a musulunce.
Eh.
Wannan shine abin da ya kamata ka bada fifiko wajen jaddadawa.
Aiki in ji aka ce na lada ne za a yi sadakatar jariya, to ake so a gaya wanda suka san Allah, masu tsoron Allah, masu ƙaunar Allah, masu mun dokokin Allah, wanda suke taimaka a cikin.
Wannan gaskiya ne.
Ka filin wurin nan. Nan cika ake duk da mutane. Watan azumi ko ana asham da mutanen gidan Bale da na gidan na Lado.
Gidan yar bayye can gangare. Duk da suke zuwa ya shar da su.
Yanzu kaga ai an huta samun wannan
kasan mamaji da za a nan saboda wani zubin da damuna ruwa yana kwanciya. Shine aka kawo bayan Allah na garin da suka dinga ɗauko jakuna da mangala aka dinga juye maka kasan da ka gani.
An yi sadaqatu jariya.
Allah saka.
Kowa ya sa hannunsa a cikin wannan aiki.
Ka ga burtsatse can. Ba mu da wahalar ruwa. Tun da aka zo aka taimaka aka wannan Eh, tuƙa tuƙan nan.
aka gama tuƙa.
Ka gan shi nan shi kenan ba mu da matsalar ruwa. Matsalar nan ta mu ƙwaya ɗaya ce ta masallacin nan.
Shi ma gashi an buga kwano.
Gashi an ɗora kwano.
Dan gafara.
Ka gani. Ka gani yake?
Nan an gama. Kai yi haka.
Ka gani yake? To ka gani. Ina buƙata a yi da ɗaya da ƙasa na siminti a shafe kuma nan inda hali shi ma a ce an yi siminti.
Har wajen ba?
Saboda zaizayar ƙasa. Eh, saboda zaizayar ƙasa. Na'am.
Yawwa. Dama ai abin da na ce.
Na'am.
Tunda kowa ya sa aikinsa, ya sa hannunsa a cikin aikin lada.
Na'am.
Na ce duk abin da ya rage, wanda ya rage ƙarashi. Hata shi kansa rufin kwana.
Na'am.
Ni a zuciya ta bai mun ba.
Ai, Ai mu
yawa. Ina so za a yi nan kuma za a kawo siminti a shafe shi da fulasta.
To alhamdulillah.
Nan Nan kuma gurin nan a ɗan gyaggyara shi a yi kaman haraba haka.
Allah ya saka da alheri.
To Allah saka da
Sannan tunda Allah ya sa gashi mutane sun yi sadakatul jariya an yi rijiyar tuƙa-tuƙa. Yawa ƙato huta. Yawa. To saboda haka za a samu mutum uku amintattu wanda za su dinga wa masallacin hidima. Zan dinga ɗaukar da abin da za a ba su.
Ikon Allah kai
Alhamdulillah.
Wanda shi kansa kai kanka neman ba za a barka haka. Na ɗauka ba za a ladan ma duk na ɗauki
Ai mu da abin da yasa Alhaji da ake cewa in ruwanka bai isa alwala ba sai kai taimama ka tashi.
Babu da babu da.
Mu muna ganin hakan ma mun inganta shi, amma tunda an kawo fiye da ci gaban hakan, haka muke so. Alhaji, in Allah da bayan ka za ta kyau, alama ko da muka gani yaran garin nan namu. Ka ga nan guda biyu malaman makaranta ne. Sai su kasa albashin su biyu. Sai su ce To ka gani sun kyauta yaran direban trailer ne.
Ta zamanin nan ba.
Duk lodi sai ya to da buhun siminti daga Ashaka.
Ya gani ya kyauta.
Kaga wannan in ana ganin in dai aka tafi hakan to su ma haka ƴaƴan za su taso su ga ana yi. Biyadin ma biyadin. Gaskiya Alhaji mun gode. Kuma yawwa ga na'ibi ga ladan. Wannan sharan masallaci da duk abin da ka sani ya sha masallacin da tsaftace da yanar gizo shi ke kadewa.
Algafata malam Alhaji, kamar yadda kace za a kawo itatuwa a sake dasa wurin nan. Akwai itatuwan da mutanen garin Kalgudin da suke dasa masu saurin kamawa. Makaci ne nema ne ko menene? A je a samu itatuwa.
Hadda ni a bar ruwan.
Babu matsala. Abin da nake so duk wanda zai wa masallacin nan kun san a nan muke sallar Juma'a. A nan muke dukkan hamsar salawat. To saboda haka tunda ya zama na Juma'a ya bunƙasa.
Ya bunƙasa.
Saboda haka Allah ya ba mu ikon da za mu ƙara bunƙasa shi.
To ku zo mu je gidan Alhaji No. Katangarsa ta faɗi. Sakamakon ruwan da aka yi. Jiya mu je mu masa jaje eh. Sai mu je a
A da na gani. Ka san yanzu da kaga mutum da makami to suka fara wani ha garin ne inda garin ne ba zaman lafiya.
Haka Ka san alhajin nan shine almubazzari, shi yake siya yara babura suke haya. Yake zubawa da masu kuɗi mutunci.
Ya amma kuɗa wallahi.
Yawa. Zai mana dai, zai mana dai.
Wallahi kamar kuɗa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Alhaji. Alhaji barka ne.
Barka dai.
Barka ne.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Dawo nan mana.
An fito gewaya ne?
Eh.
Allah da iko yake.
Shigo tsakiya.
To.
Allah ne mai kaka.
Eh, ƙwarai.
Wai me yake faruwa tsakanina da kai kake ta zuwa kana turo min mutane? Ka turo min Alhaji Lawan, ka turo min Liman, ka turo min Na'ibi, ka turo min ɗana, ka turo ‘yarka, ka turo matan gida.
Eh, ai.
Wannan wanda irin wace irin masifa ce, me ka gani ne? Ka matsi dole sai an yi auren nan ne dan Allah dan Annabi. Dole sai ɗana ya auri ‘yarka, me ka gani?
To ai. Alhaji, abin da nake so da kai.
Ina jin ka.
Ka gane? Gewaya da ka zo. Ko?
Na'am.
Na ce da kai ka zo gewaya ka ce da ni eh, amma a gona ta ko?
Wannan gonar ka ce?
Kwarai.
Tambayar da ya maka daban, amsar da ka bashi daban.
Wai kai, me naka ne dan Allah?
A'a, na ce tambayar kai ba.
Alhaji, abin da ya sa ni wannan cece ku ce da wannan guri tsoma, ni gaskiya yanzu ya faru ya kare tsakanin ni da kai. Duk wannan surutu.
Shi bai maka kan da garki ba sai kai zaka masa kan da garki.
A'a, ai ba kan da garki ba ne.
To ga wa ɗanka.
Wai shin makunshin gishiri dan Allah ka kai ba makunshin gishiri ne wallahi.
Ba wai Ba wai kai wa ƴarka.
Alhaji, ka gani ko?
Ƴarka.
Ƴarka.
Eh.
Katanga ƙarfe da ɗan.
Abin da ke so kai Alhaji. Ni
wannan ake yi da ya aure ta shikenan, dama akwai kwantacce.
Eh, aure bana
Kwantacce a ina? A ina yake kwantacce? Ni ya ta lafiya.
Ai wannan mutuwa sai su gaji dukiya.
Ni abin da za a yi, ni yanzu wannan gaba ta gama, ka gane ko?
ganda
Ni yanzu wannan gaba ta gama tsakani da kai. Abin da nake so da kai.
To ya zan gaba da kai?
Eh?
Ya zan gaba da
Eh, ya kadai makunshin gishiri. Kai ba gishirin ba, ka gishirin
In ya samu abun nan. Ya fi abun nan. Ma Allah. Kai wa ƴarka katangan ƙarfe da ɗan alhaji.
Ita ce magana.
Wannan abu sada zumunci ne.
Ba za a yi ba.
Ba za mu ba za mu sada zumunci.
Saboda haka Alhaji ni Ya ka Allah ya isa. Allah ya isa. Makunshin gishiri.
Ma irin kuɗin mu ne.
Ɗauki jaka.
Haka kullum ba gaira ba.
Keken ka ba mutu gadi.
Dama irin ku ne wallahi.
Keken ka ba mutu gadi.
Eh.
Ba ka da mutu gadi.
Eh, makunshin gishiri wallahi haka zaka kare.
Wannan ya je
Wallahi tallahi haka zaka kare. Haka zaka kare. Eh, je ka dai haka zaka kare wallahi. Munafiki.
Je ka. Wannan kana ina auren ta. Akwai abin da shirya fa.
Ƙarshen ta ma juna biyu ne da ita.
Shi ne ai.
Ta haifi ɗa namiji a zo a yi ta cece ku ce da dukiya ta, a yi ta wadata.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.